قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To qala lahum rusulun, sai manzannin suka ce musu bayan sun ce ba mu yarda ba, wato manzannin suka ce musu inna nahnu illa basharun mislukum, kamar yadda kun ka ce mu mutane ne, eh mun yarda da wannan magana, mu mutane ne kamar ku, kamar yadda kun ka ce, walakin Allah mun ala man sha, amma Allah na kyauta ga wanda ya so ibadi daga bayan sai ba shi annabci, wanda yake ya ba mu bai ba ku ba, akwai bambanci wannan. Wa ma kana la natikum bi sultan, ba kun ce mu kawo dalili ba wanda zai nuna gaskiyar mu wata aya, to wannan ba yiwuwa gare mu mu kawo wata hujja illa bi idnillah, sai da izinin Ubangiji, sai da umarnin sa. Ya anna abidun marbubun, domin mu bayi ne muna bin ubangijin mu, saboda ka ba mu iya kawo wani abu sai wanda ya kawo. Wa ala Allah falyatawakkal mu'minun, kuma mu'minai su dogara ga Allah kawai, ai ya ko bi su amince, mu mu'minai ne mu amince da shi, saboda ka duk abin da ku kuka kun kai. To ci gaba. Wa malana
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدينا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
To wa ma lana alla tawakkal Allah, kuma dai mu annabawa sun ka ci gaba da in magana da mutanen su, in ji Musa zuwa ga mutanensa. Wa ma lana, me zai hane mu Allah tawakkal Allah, ba za mu dogara ga Ubangiji ba? Ai babu abin da zai hana mu dogara ga Ubangiji. Wa qad hadana subulana, alhali ya shirye da mu ga hanyoyin mu na ƙwarai. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, kuma lalle haqiqatan muna yin hankuri bisa ga wahalar da cutarwar da kuke yi muna. Wa ala Allah falyatawakkal mutawakkilun, kuma masu dogara su dogara ga Ubangiji kawai, ai fal yadu musu dawama kan dogara ga Ubangiji. Wa yathbutu ala tawakkul alayhi, su tabbata akan dogara gare shi. Fa tawakkul al-awwal, wato da an kace mun dogara, bi ma'ana ihdasi, su fara su dogara gare shi. Wa thani wa ala Allah falyatawakkal mu'minun, su dawama kenan. Wa tawakkulani mukhtalifani, wannan kai ka dogara, bayan haka nan kuma ka ci gaba da dogara har mutuwa. To ci gaba.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
To wannan magana wadda magana Musa ce zuwa ga mutanensa, yana faɗa musu abin da ya gabata. Wa qala alladhina kafaru, kuma waɗanda sun kafirta suka ce duk da na waɗancan mutane, lirusulin ga manzannin su, la nukhrijannakum min ardina, to in ba ku bar wa'azi ba lalle za mu hita ku daga garin mu da ƙasar mu, aw la ta'uduna fi millatina, ko kuma ku komo cikin aqidar mu, ko dai mu hidda ku ko ku komo cikin aqidar mu. Fa ha ilayhim, kamar yadda ake ta ko ka abin da ta hita ko yadda uba ubanni ke ko ya'ya, ko ya ci daliya ko ya bar gida. Fa ha ilayhim rabbuhum, wato sai ubangijin sai musu wahayi ba da hadin muhawarat, bayan waɗannan maganganu, wato bayan an yi wannan muhawarori tsakanin annabawa da mutanensu, sai Allah ya ce ma annabawa la nuhulika zalimin, kada ku damu, za mu halakar da masu zalunci. Wala nuskinannakum al-ardh.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Wala nuskinannakum al-ardh, kuma Allah ya ci gaba da faɗa ma annabawan, lalle za mu zaunar da ku ƙasa min ba'din ba za mu halaka su mu ba ku ƙasa ku zauna.
Zalikan nasar, wannan taimako, wa isarul ardi, sannan da gadar da ƙasa liman khafa maqami, ba gare ku ku ɗaya ba, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gare ni, yadda abin da nake, zan ba shi taimako, sannan zan gadar da shi ƙasa. Wa khafa wa'idi, kuma ya ji tsoron kacewa ta da azaba. Wato wannan hukunci bai tsaya gare ku ba, yana nan ga kowa. Wato wannan dai duk Musa ke faɗa ma bani Isra'ila abin da gabata da al'ummar farko. Kun gane ko? Wastansahu.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
To wastansahu, sai abin istansara rusul billah, sai annabawan sun ka nemi taimako ga Allah akan mutanen su. Suka ce Allah ka tsare mu domin suna cin sai za su yadda mu daga ƙasa. Wa khaba kullu jabbarin anid, shi kenan Allah ya karɓi addu'a su, duk mai tsaurin kai wanda bai yarda da abota ma Allah ba, anid mai tsaurin kai, khaba, ya rubuci, wato kenan duk abin da ya yi da kuɗin da ya kashe da ikon su duk ya rasa su gaba ɗaya. Ba wannan ɗaya ba, min wara'i. Ci gaba. Min wara'i jahannam.
ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Min wara'i.
يجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Ba an ce dukan mai tsaurin kai mai son ya hana abin nan bauta ma Allah ya yi rubuci ba? To bayan ya rasa komi na shi, ya rasa ikon sa, ya rasa dukiyarsa, min wara'ihi jahannam, bayan haka nan gaba gare shi akwai jahannama. Bayan wannan hasarar da ya yi duka, akwai jahannama da kula zai shige ta. Wa yusqa min ma'in sadid, to a kore shayar da shi daga ruwa waɗanda yake kamar ruwan kurji masu abin nan jini da in sun garwaye da jini. Wa huwa ma yasilu min jawfi ahli nar, shine abin da ke gudana daga cikin cikan nasu da abin nan jini garwaye da ruwan kurji, mukhtalitan bil qayhi wad dami, wato shi ake ba shi kuma yana sha. Ya tajarra'u, yana kwankwada shi, wato yana tilas yake sha ba da san shi ba, yana hada da ƙarfi yana kwankwada shi. Wala yakadu yusighu, bai kusan ya haɗe shi, wato tilas ne dai ko ya haɗu ko tilas ya haɗe. Wa yatihi al-maut, sannan mutuwa ta zo mai, sabubban mutuwa su zo masa min kulli makan, daga kowane wuri. Abin da ya sha sababin mutuwa, ga daman mutuwa, gabar mutuwa, yamma mutuwa, ko ina saboda ƙasa mutuwa. Shin zai mutu ya huta? A'a, babu bi mai mutu ba mai mutuwa ba, yana nan cikin azaba. Wa min wara'ihi azabun ghalid, bayan wannan duka sabubba kuma akwai wata azaba ghalid mai kauri, kullum ta yau ta ta jiya, kullum ta yau ta ta jiya, ta jiya ta ta shekaran jiya, ta shekaran ta ta waccan, kullum abin tsari yake yi, ko babu mutuwa. Wato azaba mai tsani muttasilin wanda yake da saduwa. Wa yastaqbilu fi kulli waqtin azabun, kullum zai samu wata sabuwar azaba ashadda mimma huwa alayhi, wadda ta tsani ga wadda bisa ga wadda yake akai. Allah ya tsare. Wannan duka fa duk da mai hana wa'azi, ku saurara jama'a. Allah sauka. To ci gaba.
أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء. ذلك هو الضلال البعيد.
To, wa fi hadal masiri, ga wannan makoma da an ka nuna mai hana wa'azi, mai abin nan wanda ya rushe kuma ya ɗauki azaba kullum mai hauhawa. Yaji'u taqibu, sai taqibi, wata taqibi abin nan kamar an gama maganar da Musa ya faɗa abin nan, ya faɗa ma bani Isra'ila.
To ga taƙidi musawwaran wanda yake an suranta shi mashadin yuzrabu lil ladina kafaru, wato kamar wannan taƙidi kamar wani sura ce ake faɗa don kowa ya duba ya ganta, kamar talabijin. Wa a'maluhum alhawiyya, sannan ayyukan su waɗanda kamar ga su masu rai ana kallo fil hayati dunya, cikin rayuwar duniya. Wa qala ta'ala, wato kenan an kai buga su an ka ce masalul ladina kafaru, abin da an misali waɗanda kafir kabira ga ubangijin su, wa amaluhum, abin da su ayyukan su waɗanda sun ka aikata na ƙwarai, kamar sadaka da sun kai da sadar da zumunta, wato abin da an misali da rashin amfanin su fara ma da yake da biyu kamar abin nan toka in an ƙone fara toka, kamar toka ce wanda yake iska ya huro da ƙarfi fi yawmin asir da yini mai tsananin iska, wajen alarfu haba'an mansura, ta mai da abin nan tokan nan ƙura wanda ta watse, la ya qadiru alaihi, bai iya amfani da shi ne shi. Wal majrur khabar la yaqdiruna mimma kasabu ala shay'in, wato saboda su kafirai ba su iya samun ikon komi ga abin da sun ka aikata na aikin da sun kai na duniya wanda yake da alaman na ƙwarai. La yajiduna lahu, ba samun lada gare shi li adam shar'i, domin babu sharadi ka, domin sharadi sai akwai imani sannan aiki ta amfani, wa huwa al-iman sai sharadi. Zalika huwa dalal ba'id, wannan fa abu shine bata wanda an mai nisa, ai ma dalla alaihi tamthil, wannan sifan nan da an ka ambata to shi aka mai nisa wa da ta bayyana na min dalalihim na bata su ma khudbanihim annahum ala shay'in, su bace kuma suna da son akan gaskiya suke. Wato huwa dalal ba'id shi ne bata mai nisa an tariqul haqq, ya bace kun bai san ya bace ba, kenan sai ya da wuya ka shirya da shi. Wanda ya ce eh na bace na hanya, kana ce ka ga ta, amma wanda ya bace yana cewa kuma idan hanya ko ka ce masa ba hanya bai bi, abin ya bace daga hanyar gaskiya wasu da daidai. Wa idza ba'uda al-babab, in bata kai nisa, fala yurja lahu ar-ruju'u ila al-huda, ba tsammanin komowa gare shi zuwa ga shari'a. To sai mu aje ana, wato nan shine iyakar maganar Musa da takidin da aka yi gare shi.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
To kuma raja siyaq
ذلك على الله بعزيز.
ثم رجع السياق إلى موضوع السورة. Bayan haka nan magana ta komo ga abin da sura ke karantarwa na tunatarwa da shiryarwa. Fa qala, ya ce alam tara anna Allah khalaqa samawati wal ardi, kai abin nan mai karatu ko mai saurare baka ji baka san wato Allah khalaqa samawati wal ardi, ya halitta sammai da ƙasa ba, bil haqqi, kuma abin nan da gaskiya. Nan gaskiya wato ya halitta sammai da ƙasa da komi wanda yake na shi ba da na wani ba. Wato saboda haka sai wadatacce ne in ka bauta masa ka yi don amfanin kanka ba don ka ƙara masa mulki ba. In ya sha kuma in ya so wato duk zai halaka ku gaba ɗai, wato da halƙin da zai saboda wata halitta sabuwa, wato halaka ku da barin ku gare shi duk ɗaya ne. Wa ma baraka Allah da aziz, kuma wannan abu bai zama mabuwayi ba ga Ubangiji. Ai wala ma zakara izhaban lahi bin nas, lokacin da ya nuna yana iya harka mutane, wa ibdalun bi khalqin jadidin, kuma da musanya su da wata halitta sabuwa, kuma ya ce anna zalika sahlun alaihi, wato mai sauƙi ne gare shi. Da alal mashhada ka annahu hasala wa ma nas, kamar ba an ce ana iya tahi da mutane ba, kuma wannan ba mai wuya ba. To sai ayar da aka ga kamar an mutu. To didi ya taho da abin nan wa uqbiru, an sa musu kabruka, an sa cikin kabri, wa anta hamu da mutum fil burud fil barzakh, har kuma sun yi zama sun kare, yanzu za su fito. Ku dibi yadda za su zai magana yanzu, kamar za a ga mutane da gaban idanunsu suna fitowa. Ci gaba. Wa barazu.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا
Riba yadda mutane suka fito wa barazu, mutane duk suka bayyana kenan daga cikin kabri. Ay al-khalaqi wa ta'biru fihi wa fi ma ba'dahu bil mali li tahaqquqi, wato sun ka bayyana kamar wato nan sun riga sun bayyana, ba nan gaba za su bayyana ba, don a nuna kenan an ce sun bayyana, don a nuna kenan haka zai auku, wajibi ne zai auku. Sun ka mutane suka bayyana daga kabruka lillahi jami'an, wato zuwa ga Allah gaba ɗaya an taro sun fito daga kabri. Fa qalu du'afa, sai masu rauni wato mabiya suka ce lil ladina takabbaru, ga waɗanda sun kai girman ka, wato kenan akwai shugabannin da sun kaɓar da mutane, akwai waɗanda sun ka bi ga fata. To waɗanda suka bi sai su ce ma shugabannin su, inna kunna lakum taba'an, ai mu mun zan masu bi gare ku, wato ku kun kaɓar da mu. Wala antum mughnuna anna min azabillahi min shay, shin kuna ku masu wadatar da mu ne daga wani abu, za ku tunkuɗe wani azabu Allah da gare mu? Yanzu ku ne kun kaɓar da mu, mun ka bi mugun hanya, ha wannan azaba da an gaba gare mu ta fuskance mu, kuna iya tunkuɗe mu na wani abu daga ciki? Qalu, sai su matbu'un waɗanda ake bi shugabannin sai su ce law hadana Allahu la hadanakum, da Allah shirye da mu da mu shirye da ku, wato Allah ne bai shirye da mu ba, mun kaɓar da ku, ka bace mun kaɓar da ku. Sawa'un alaina, wato daidai ne gare mu, a ina am sabarna, ko mu kafa hankuri ko mu yi hankuri, malana min mahi, ba mu da abin nan, ba mu da mukarkata, ba mu da muhaka, saboda haka da mu da ku duk sai ku yi hankuri.
Da hitowa daga cikin
kaburi.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتمون من قبل، إن الظالمين لهم عذاب أليم.
To bayan an gama jayayya tsakanin mabiya da waɗanda ake bi, wato har kenan na baya kenan su ɗora zagin na gaba, na gaba gaba gare su kuma har a kai da shaidan na farko. To ga huɗubar da shaidan zai tashi yayi. Wa qala shaytan, wato shaytan ya ce, wato Iblis lokacin da al'amari ya kai gare shi an kace to duk shi addala shi ya ɓadda mutane. To sai ya ce lamma qul al-amr, lokacin da anka hukunta wato al'amari, wa ursila ahli jannati al-janna wa ahli an-nar an-nar wa samau alayhi, wato an ka shigar da yan wuta yan aljanna aljanna, yan wuta kuma an ka shigar da su cikin wuta, sun ka tattara na cewa wato laifi dai duk akan sani shi ya fara kadda na farko. To ga abin da yake, inna Allah wa'adakum wallahi, Allah ya muku alkawali, alkawalin gaskiya, bil ba'th, na cewa zai tayar da ku, wal jaza'i, ba ku sakamako na ƙwarai in kun yi aikin ƙwarai, ko kuma in kun yi mugu ya saka muku. Wa sadaqakum, ya faɗa muku gaskiya. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ne kuma ne ku alkawali, wato nake wannan abu ba zai auku ba, fa akhlaftukum, ne saba muku, ban faɗa muku gaskiya ba. Wa ma kana li alaikum min sultanin, ban da wata hujja akan ku, ba ni da wata hujja akan ku, wato ba da wani hujja ni nuna muku ba, ille kawai na kire ku. Ai ku wato ba ni da wani ƙarfi wa kudurtun, babu wani iko a qaharakum ala mutabati, ban da wani iko da nake ri abin nan rijaya ku ga bina, illa an da wato sai dai na kire ku wasu dabtu likum karɓa ni kawai, ba da wata hujja ba. Fala talumuni wa lumu anfusakum, saboda haka kada ku zarge ni, sai dai ku zargi kawunan ku kawai, domin kun karɓa min ba da wata hujja ba. Ma ana bi musrikhum, ni ban zan mai agajin ku ba, wala wa ma antum musrikhi, kuma ba ku zan masu agaji na ba, wato da ni da ku duka ɗai, ba mai agajin wani.
Inni kafartu ma ashraktumuni, har da ƙara wa izgili, ni na kafirta da abin da kun ka haɗa ni da shi kuna bauta ni tare da Allah, ba ruwana. Min qabli, wato shirkin da kun kai tare da kun ka bauta min tare da Allah fi duniya, wato ban ciki. To kun ga abin nan za su ce ai ba mu bauta mu shaytan tare da Allah. Wato ba yana umarni, duk wanda ke umarnin ka ga abin da ya saba ma shari'a ka bi ka bauta masa. Wato kenan shirkin da kun kai min da kun ka haɗa ni da Allah na barranta daga wannan. Inna zalimina lahum azabun alim, kuma azzalumai waɗanda suka haɗa ni tare da Allah suna da azaba mai tsanani. Ku diba, wato har da izgili kenan. To kuma alhaqa.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام.
To kuma zaka fil mashhadi ba da zikirha ahal kufar, wato cikin dai wannan faifai kenan bayan an ambaci halin kafirai, to abin wa muhawaratihim ba'dhum bi ba'd, da maganganun da sun ka dora yi ƙananan da su zagi na sama na sama, su zagi na sama da su akai da shaytan, wa hu bi hurbati iblis lahum, kuma da hurbar da abin da iblis ya rufe da ita, sharaha ahwal mu'minin as-su'ada, sai kuma ya bayyana halin wato waɗanda an ƙwarai, waɗanda suka samu arziki sun shiga aljanna, wa ma a'adda lahum, da abin da Allah ya musu tattali min al-ajr al-jazil, na lada wanda yake mai girma, adda'im kuma da umarni bi qawlihi wa dakhala alladhina amanu, aka shigar da waɗanda sun ka yi imani wa amilu salihat, sun kai aiki na ƙwarai, aka shigar da su jannatin tajri min tahtiha al-anhar, gidajen aljanna waɗanda yake ruwa na gudana daga ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna waɗanda aka kaddara madawwama cikin waɗannan gidajen aljanna, bi izni rabbihim, da iznin ubangijinsu. Tahiyyatuhum fiha, abin da gaisuwar su daga Allah, ko kuma gaisuwar da mala'iku ke yi musu, ko kuma gaisuwar da suke tsakanin su, salam, amin, wato salamun alaikum, kama huwa fi bal kamar yadda yake ga wasu ayoyi, salamu alaikum bima sabartum wa ni'ma uqbad dar. ثم قبل misalai, sannan ya taho da misalai biyu li bayan, wato li bayani sharhi ahwali kalmatu tayyiba. Wato wannan ba Allah ya aiko mana da kalma wadda yake abin kalmar shahada wadda yake in mun ji ta ga amfanin ta, ko wanda bai ji ta ba kalmar kafirci ga yadda take. To ga misalai biyu nan, kalmar ƙwarai ta shiga ta musulunci da kalmar ƙwarai wadda ba ta musulunci ba. Wa hiya kalmatu tauhid, wato ita kalmatu tayyiba ita ce kalmar tauhidi, wato la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa ahwalu kalmatin khabitha, sannan da halayen kalma mugunya, wato ita ce kalmar kafirci wadda yake ita tana da nau'uka daban-daban. Fa qala, ya ce alam tara.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
To To alam tara, wato ayyuhal insanu, wato baka gani da ya mutum, kai fa daraba Allah masalan, idan Allah ya yi misali kalmatan tayyiba, wato kalma wadda an mai kyawu, ita ce kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa kullu kalmatin hasana, ko kuma duk abin da yake mai kyawu, ka tasbiha, kamar misalan tasbihi wa tahmid, ko kuma gode ma Ubangiji, wal istighfar wa tawbati wa da'wati, ko wadannan kalmomi ne masu kyawu. Ka shajaratin tayyiba, kamar itanya ce mai kyawu, wato dabino, asluha sabitun, wato asalin itanta ya kafu cikin kasa, wa far'uha fi sama, sannan reshen ta yana cikin sama. Tuti ukula kullu hinin, suna kawo ƴaƴan itacen ta wanda ake ci kowane lokaci, da izinin rabbiya, da izinin ubangijinta.
Wato bi iradati kazalika kalmatul iman, haka nan kalmar imani sabitatun fi qalbil mu'min, tana tabbatar ta cikin zuciyar mu'mini. Wa amaluhu yas'adu lis sama, sannan aikin sa yana takawa zuwa sama kamar da su kenan. Wa yanaluhu barakatuhu, wato albarkar aikin nan na samun shi, wa thawabuhu da lada shi kullu waqtin, kowane lokaci, kamar yadda iccen da dino yake kafe da sayu masu ƙarfi, kayan itace sama rabin suna ba da amfani. Haka kalmar tauhidi in ta shiga cikin zuciya, wato abin nan mutum ya san ma'anarta, za ta yi ta aiki, za ta kawo cikin zuciya, mutum shi ta aiki na bauta ma Ubangiji kamar yadda ta hukunta. Wa yadribu Allahu al-amsala, kuma Allah na buga misalai lin nasu ga mutane, la'allahum yatazakkarun, ko za su asu wato abin nan su imani. To ci gaba.
Wata inda da kake cewa in ta
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرير.
To wa masalu kalmatin khabithatin, to ga kalmar kafirci ita kuma. Abinda an misalin kalma wadda abba ta da kyawu shi ne kalmatul kufri, ita ce kalmar kafirci. Ai kullu ma dalla ala al-kufri min al-kalam, duk abin da ya nuni na zuwa ga kafirci na magana. Ka shajaratin khabithatin, kamar itanya ce wadda yake mai muni, biyar hanzal ko su sanin fawqal ardi, wadda yake an tumɓuke ta daga abin nan saman ƙasa, ma laha min qarar, ba su da tabbata. Wato kamar itanya ce ta abin nan, kun san guna shanu? Wani mai yaɗo amma baya da abin nan, baya da mai ɗaci. Kun ga sayyunta sama sama suke. Kun su sanin wanda yake ana iya tumɓuke ta daga sama ƙasa, saman da ƙasa. Ma laha min qarar, ba ta da tabbata domin ba ta da sayyu waɗanda yake tabbata sun mutu sirru. Wasa ba ta kun ba ta tabbata. Kazalika kalmatul kufri, haka nan kalmar kafirci take. La sabata laha, ba ta da tabbata. Wala far'a, kun ba ta da reshe. Wala barkata, ba ta da albarka. Wa fil haqiqati tasmiyatuha shajara majazun, ai mata suna ta itanya majazi ne ba haqiqa ba, domin ba itanya ba ce, mai yaɗo ne. لأن الشجرة ما له ساق, wato abin da ake ce mai itanya abin da yake na da auri, wato tana da icen da ta hau a kansa. Wan najmu ma la saqa lahu, abin da yake mai yaɗo shine wanda yake yaɗo yake kafa bai da ice wanda zai tashi a kansa. Wa hadhihi min an-nujum, wannan itanya da ake ce ma abin nan guna shanu, wato tana cikin masu yaɗo. Bi khilafin nakhla, banda dabiniya, laha uruqun, tana da abin nan sayyu, wa saqin, kuma tana da ice wanda yake tana tashi a kansa, wa furu'un, tana da rasu. Wa lidhalika shubbihat kalimatul imani biha, don haka an ka kamanta kalmar imani da ita. Wa tasdiqu uruquha, gaskatawa shine ganyenta. Wal qawlu saquha, magana kuma da aka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah shine ita da ta hau. Wal amalu furu'uha, sannan aiki da ita shine abin nan, shine rasunta. Wancan furu'uha shine rasunta.
Uruquha.
A wancan uruquha ita kalmar gaskatawa shine sayyun da abin nan, shine sayyun da na riƙe ta. Sannan magana ka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah shine ka hau akai. Ko menene ake ka yarda babu abin bautawa sai Allah, ka yarda Muhammadu rasulullah, to dan me kai wannan? Kun ga karkace kenan. Kun handa ko? Yin aiki da ita kamar yadda yake shine abin da rasulta, da nan ƴaƴan itace su fito, mu har a samu abinci. To sai ka ji Allah.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
To, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah na tabbatar ma waɗannan da sun kai imani bil qawli sabiti, wato magana wadda yake tabbatatta shine kalmar tauhidi fil hayati dunya, cikin rayuwar duniya. Fala yazaluna ala dinin, ba su gushewa suna akan addinin su idza futinu, in an ka fitine su, ya manuna fiha min al-asr, wato sai su amince daga kamu wal qatl da kashi wa gairi zalika. Duk yadda an ka fitine sun ka dogara ga Allah, Allah zai tsare su. Mimma ya asmuhul islam, duk abin da yake musulunci da ya tsare.
Wa fil akhirah, haka nan kuma lahira kuma abin nan wato tabbatatta ce, fil qabri, cikin qabri, lamma yas'aluhum al malaka, lokacin da mala'iku ke tambaya su an rabbihim, daga ubangijin su, su ce wane ne ubangijin su? Su ce Allah. Wa dinihim, addinin su musulunci, wa nabiyihim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yajibuna bi sawabi, su jawabi wato yadda ake so, kamar yadda cikin hadisi wanda yake rawahu shaykhan. Wa yudillu Allahu zalimin, kuma Allah na qadda waɗanda azzalumai kafirai. Wala yahtaduna li jawab, isiliwa zuwa ga daidai, wato ga yin jawabi da daidai. Bal yaquluna la nadri, an ce wane ne addinin ka? Sai ban sani ba. Wane ne abin annabin ka? Ban sani ba. Ko ni duk yadda ya sani a nan duniya, wato sai Allah ya ba shi iko a lahira, kamar yadda ke cikin hadisi. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, kuma Allah na aikatawar abin da yake so, min tasbiti ba'alin, na tabbatar da sashi akan gaskiya, wa idlal akharin, da qadda wasu, min gairi itiradin alai, ba mai iya ce ma Allah dan ni sai haka na. Kun fahimta ko? To ci gaba.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوير جهنم يصلونها وبئس القرار.
To alam tara alladhina badalu ni'matallahi, baka ga waɗannan da sun ka musanya kalmar Ubangiji ba, wato maimakon ni'imar Ubangiji, wato maimakon su gode sai suka musanya da kafirci. Wato Quraishawa, Allah ya ba su ni'ima, ya tsare musu garin su, ya ba su abin ya hidda annabi cikin su, bai hisuwa cikin wasu ba, maimakon su gode sai suka yi kafirci. Wa ahallu qawmun darul ba, sai suka shigar, suka zaunar da abin, suka saukar da mutanen su gidan halaka. Domin kenan sun jawo a yi faɗa da su, a sa musu fari, a yi musu komi wanda yake abin nan ya same su. Shine in Allah ya baka ni'ima baka gode ba, sai ya musanya ta da azaba. Kun fahimta ko? To ci gaba. Jahannama yaslawna wa jahannama, to shine su shiga cikin jahannama, yaslawna, za su ƙone ta bayan wahalan nan da su same su cikin duniya. Wa bi'sal qarar, kuma tir da matabbatar ta, ay al maqar fiha, wato tir da sauran abin nan matabbata ita. Kun gane ko?
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Wa ja'alu lillahi andada, su waɗanda sun ka musanya ni'imar Allah da kafirci, maimakon su gode suka butulce, wato ga abin da sun kai, wato mutanen Makka an ba su ni'ima, an yi musu komai. Sai wa ja'alu lillahi andada, suka sanya ma Allah abokan tarewa, li yudillu an sabili, don su fadda mutane daga hanyar ƙwarai ta Allah wadda ke addinin musulunci. Kullahum, ka ce musu, tamatta'u, ku ji daɗi, domin wanda ke yin ɓanna lokacin da yake yi yake yana jin daɗi, ku ji daɗi ɗan kaɗan. Fa inna masirakum ila an-nar, makomakku zuwa ga wuta ne. Fi tahdidin shadidin lahu, wato wannan akwai tsoratarwa mai tsanani. Wa tanbihun liman yuridu an yaqtadi bihim, kuma akwai falkarwa ga wanda ke son yayi koyi da su fi af'alihim, ga ayyukan su, ba irin waɗannan. Thumma qabil isharat wa qala, sannan ga ta'kidi nan ga waɗannan abubuwa. Ci gaba.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
To qul ya Muhammad li ibadi, ka ce ma bayina, allazina amanu, wanda sun kai imani, wa yuqimu salata, ka gaya musu su tsaya da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, kuma su ciyar daga abin da mun ka azurta su da shi, sirran wa alaniyatin, cikin kowane hali, ɓoye da bayyane, min qabli an ya'tiya yawmun, gabanin wani yini ya zo, shi yinin nan wato na lahira, na kiyama, la bai'un fi, babu ciniki a ciki, Wala khilal, babu zumunta a ciki, babu wato abuta a ciki, shine ranar kiyama. Thumma ja'a zikrullah ko wa wasfu jism al-mawsul, wato ya ce abin nan gashi nan ta fito.
Wa wasafahu ne ko
Wa wasfu jism al-mawsul, Allahu alladhi khalaqa samawati ko wa zakara lahu sab'a sifatin, ya ambata mai surohi bakwai, tashtamilu ala asharati adilla, wanda yake kowane abin nan, kowane sila daga cikin abin nan. Allahu alladhi ko Allahu alladhi ga nan ya yi kuskure kuma. Wato za a ambaci Allah da abin nan sifa shi ismul mawsuli, sannan da siloli 10 waɗanda yake kowace sila guda wato tana nuni da cikar ikon Allah da cikar ikonsa. Liyarbi al-ibadata al-ma'mura biha bil ma'bud, domin ya aure abin bautawa da abin bautar da abin bautawa. Wato abin nan za mu karanta mu gani abin da ake ce ma sila, kamar ka ce Zaidu wannan da yayi kaza, to wannan shine sila, shine ismul mawsuli, ya yi shi da sila. Mutumin nan da yayi, mutumin nan da yayi, to yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, duk abubuwan da an fara su asila kenan. Wannan nahu ne. To ci gaba. Allah, Allahu alladhi
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
To ba a ya ce ya ambaci sunan Ubangiji ba, wato da yayi dai abin nan sifa da mausuli, sannan da siloli za mu kidan ya fi magani 10. Allah shine ismi, shine allazi khalaqa samawati, wanda halitta samai, khalaqa samawati fi asila ɗaya, ya halitta samai da kasa. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, shine sila ta biyu. A samawati wal ardi, wannan duk gaba ɗaya ya halitta samai da ƙasa ɗaya. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama biyu. Wa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar game da ruwan nan, ya fitar da abinci gare ku daga na 'ya'yan itace uku. Wa sakhara lakum al-anhar, ya kore muku koguna suna ta gudana. Wa sakhara lakum al-fulka ko fulka litajri abin nan litajri fil bahri, litajri fil bahri.
بأمره.
To
سخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره.
Yawwa, fil bahri litajri fulka litajri fil bahri
بأمره.
Fil bahri bi amri. Wa sakhara lakum al-anhar, wa sakhara lakum al-anhar, wa khalaqa samawati wal arda ɗaya, anzala minas samaa'i ma'an biyu, wa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum uku, wa sakhara lakum al-fulka tajri al-bahri biyar, wa sakhara lakum khalaqa samawati wal ard ɗaya, wa anzala minas samaa'i ma'an wa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, wa sakhara lakum mulka litajri al-bahri bi amrihi, wa sakhara lakum al-anhar biyar, wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamar, ya kore muku abin rana da wata da'ibaina har abada suna ta gudana cikin fadakin su shidda. Wa sakhara lakum al-laila wan nahar, ya kore muku dare da rana, wannan don ku huta cikin wannan ko don ku tashi ku nemi abinci. Wa atakum min kulli ma sa'altum, ya ba ku duk abin da kun ka roƙe shi ala hasbi masalikum, kuma yadda zai amfani da ku abin nan. Takwas. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar. To mun gaje kenan wannan. A sab'a salati a ai Tattara a'a, sab'a, wato sila bakwai wanda yake sun tattara akan wato adilla 10. To a halittar sama da ƙasa da saukar abin nan ruwa da fidda 'ya'yan itace, sannan abin nan jirage su gudana cikin ruwa, to sannan anhar horewar abin nan koguna, rana, sannan wata, wata kan lakum al-layl daban, an-nahar daban, don kowane aya ne daban-daban. Wa atakum min kulli ma sa'altum, sannan ya ba ku duk abin da kun roƙa. Wato ita silar bakwai, amma fa'idodin da za a gani daban-daban adilla 10. Kun gane ko? Wa in ta'udu ne mata la ilaha illa in kun kada kidan ya nema Ubangiji ba ku iya lisa ne su.
Kuma a mai da shi takwas yanzu kenan ko?
Eh?
A nan muna mai da shi takwas.
A bakwai ne.
Zan su bakwai ɗin ko?
Sakar lakum shamsa wal qamar da'ibain wa sakar wa
Takwas ne mu ɗarɗa.
khalaqa samawati wal arda wa anzala minas samaa'i ma yana yiwa fa'in da duk cikin silar guda ce wa akhraja min as-sama'i rizqan lakum, domin kaga ya adabi da fa don ya nuna haɗe suke. To mu ci gaba ko? To ina ne? Wa in ta'udu ne mata la la tu in kun ka kidan ya nema Ubangiji ba ku iya nisan yesu, ai la tu tiqu adda ba ku iya nisan yesu. Innal insana la zalumun kafar, Allah wato mu lalle mutun kafiri la zalumun mai yawan zalunci ne, kafar mai yawan kafirci, ai kasiru zulmi li nafsi, mai yawan zalunci ga kansa, bil ma'asiyati da sabo, wal kufr da kafirci, li ni'mati rabbi da ni'mati Ubangiji.
A kan wata ba
Eh?
bai karanta ba.
Ba san da ba?
Aya ɗaya. Aya ba ta
Oh, to ci gaba. Wa fakar lakum sai karanta to.
سخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتيناكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
To mun fahimce ta da to shi kenan, ci gaba.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
To ba wato kenan ba ya ce abin nan waɗanda sun kabuta ya ni'ima Allah ba, a yayin misalin Quraishawa. To sannan cikin ni'imomin da ya yi musu, wato su zan cikin zuriyar Ibrahim. Shi Ibrahim wanda yake shi ya kawo su a nan don su bauta ma Allah. Kun fahimta ko? Sannan kuma wannan addini duka ga addinin Ibrahim ne wanda aka kira shi. Sannan sun kaci a sai kenan kamar sun ji addinin uba su kenan. Kamar mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ce ga abin da Muhammadu rasulullah ya ce a'a Tijjani dai. Ko ba haka ba? Ya yi kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to ga abin da Muhammadu rasulullah ya ce, ya ce a'a ban binta sai ta Tijjani ɗaya ke bi. To shine nan suna alfahari da Ibrahim, kuma mu ƴaƴansa ne, shi ya kawo mu ga wannan gari don mu tsare ibada, don mu yi kaza. To ku tawo a'a sai dai abin da ubannin mu sun kama daga baya. Kun gane ko? Kamar mu karanta mu gani. Thumma amara da zikri Ibrahim shakhsiyya, wato ya amye umarni da ambaton Ibrahim wanda yake a shafiyatul misaliya, wato mutum wanda ake misali da shi fi rabbin ni'ami bi shukri mun'ima, wato wanda yake ya hada ni'imomi da gode ma wanda ya yi ni'imar, wal ikhlas raka cewa fi ibadatu da bauta ma Allah, wa sababin ni'ima kuma da sababban ni'ima allati tamatta'u biha Quraish, shine sababin ni'ima wanda Quraish ke jin daɗi da ita. La'allahum yadhkuruna, kila in an ambaci wannan kissa za su tuna wa ya duna bi koyi da shi. Kamar yan an ce ku ma musulmi masu kalmar shahada ku ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sanan ko mun kuna bin wani. Kun gane ko? Fa qala ya ce wa in qala Ibrahim.
Ci gaba. To ka ambata in qala Ibrahim, lokacin da Ibrahim ya ce rabbi ja'al hadha balad, ya Allah ka sanya wannan gari Makka amina amintacce, ai za amna ma'abutan aminci. Wa qad ajaba Allah du'aahu, alhali kuma Allah ya karɓa ma addu'arsa. Waja'alahu harama, ya sanya shi kurmi, la yufaku fihi damu insani, ba abu da jinin mutum ciki, wala yuzlamu fihi ahadun, ba za a zalunci kowa ciki ba, wala yusadu Saidu, ba za a farauci farautar shi ba, wala yusala khala'u, kuma ko ciyawa da ta fito ba a yankanta. Kun gane ko? Wa junubni wa baniya, kuma ya Allah ka nisantar da ni, inji Ibrahim, da ni da ƴaƴana, Allah abul asnam, kar mu bauta mu gumaka. To ga gumakan kuma an to ana bauta musu. An ce ku ji abin da Ibrahim ya ce cewa a gumakan da ga shi ko Ibrahim ya addu'a ya ce kada a bauta, ya Allah ka nisantar da ni kada in da ni da ƴaƴana kada mu bauta mu gumaka. Kun gane ko? To rabbi ja'alni.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
To Ibrahim da ya ci gaba da magana na Allah ya tsare shi daga bauta ma gumaka. Yace rabbi innahu la'azna kathiran min nas, ya Ubangiji wato su gumaka adallanna kathiran min nas, sun kaddama su yawa daga cikin mutane, ka tsare ni ka tsare ƴaƴana da gare su. Wa man tabi'ani, duk wanda ya bi ni da kaɗai ta Ubangiji, fa innahu minni, yana cikin iyalina. Saboda haka sai ko ba ƴaƴansa ba, duk wanda ya bi shi ga aqida ta ƙwarai to yana cikin ƴaƴansa. Wa ma afani, wanda ya saba ni koda daga cikin ƴaƴana ne, fa innaka ghafurur rahim, ya Ubangiji kai mai gafara ne. Wannan ya nuna kenan tausayin Ibrahim. Hadha qabla ilmihi annahu ta'ala la yaghfiru shirka, wannan gabane ya san Allah bai gafarta maka kafirci.
Wannan yi wa
Eh, ƙwarai ko.
Wannan ya gwada kuma kenan ni fata wanda
Eh, wannan wanda ya bace Allah shi da shi ba a abin nan musulmi mugun ya fata. To ci gaba.
Fakar makalla mutum yana bacewa a kan
ربنا
Eh, yana bacewa dan shi aka yi akan gaskiya ne. Dan ne ko fara da kai ce dai kace da kahiri. Ka gane? Eh, sai bibo kai kalmar shahada kace kaza kace kaza, ma'ana kalmar shahada ga bi Qur'ani ga hadisi, bibi ga bibi aikin ka bibi kaza. Kaga sai shiru.
Duk wanda ya bace ba a cire shi musulmi ba sai dai a ce.
A'a, musulmi ne, musulmi akwai musulmi wanda an muka kima, akwai musulmi mun hare. Ka gane? Karkatacce da wanda ba karkatacce ba. Eh. Rabbi ni akan
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
To ya ci gaba dai, rabbana ya ubangijin mu inni askantu min zuriyati, na zaunar daga cikin zuriyata, wato kenan Isma'il tare da uwar Isma'il, wato na zaunar da su bi wadin gairi bi zari, wato ga wani rafi wanda yake babu shuka na shine Makka, inda bai cikal Muharram, gidan da ɗakin ka wanda yake amintacce, wato tsararre, wato wannan allazi kana qaula tufan, tun gabanin tufan wannan ɗaki akwai shi. Rabbana li yuqimu sala, ya Allah na kawo su nan don su tsaye da sallah. Faj'al afidatan minan nas aw ilayhim, ka sanya wasu zukata daga mutane ta suna karkata ilaihim zuwa gare su, wato don haka kowa sai yake ya tafi Makka. قال ابن عباس لو قال أفئدة الناس لحنت إليه فارس والروم والناس كلهم، لا ياتي فسنة زكاة متاني da kowa da kafiri da musulmi da kowa ya yi daidai zuwa gare shi, amma sai yake ka sanya wasu zukata daga mutane, wato kenan sai waɗanda Allah ya nufa.
Amin. Warzuqu min as-samarat, ya Allah ka azurta ƴaƴan nan nawa daga ƴaƴan itace, la'allahum yashkurun, ko za su godewa. Wa qad fa'ala, alhali ya Allah ya aikata, ya karɓi wannan addu'a bi naqali Ta'if ila Ta'if, da wuri ne fako an ka ciro shi daga abin nan, daga fili an ka kawo ana, saboda haka ƴaƴan itacen Ta'if yayi na ko ina cikin duniya. Sannan kuma Makka ba ka gani inda ake shuka, amma kowane ƴaƴan itace za ka iske kan kamar can ake yin su. Kun fahimta ko? To ci gaba.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
To rabbana, ya Ubangijinmu, duk da mu addu'a Ibrahim, innaka ta'lamu ma nukhfi, ya Allah ka san abin da muke koyewa, wa ma nu'lin, da abin da muke bayyanawa, wa ma yakhfa 'ala Allah min shay, ba wani abu wanda ke koyuwa ga Allah, fil ardi wala fis sama, cikin ƙasa ko cikin sama. Wannan yana yiwa maganar Allah ce da Ibrahim ya ce ya Allah ka san abin da muke bayyanawa da abin da muke koyewa. Allah ce ya hakikata ba abin da yake buwa gare ni. Kuma yana yiwa ya zama maganar Ibrahim. Kun fahimta ko? To ci gaba.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
To da ya ce ya haka dole an yakuna min kalamihi ta'ala, wato magana Allah shi ya fara yin ta, ba kotun ne ba, ko magana Ibrahim ce, wato Ibrahim ya faɗa, Allah ya kotun cikin Qur'ani. Ka gane?
Amma ne ko ma.
Wa ma na abin nan ba. Haka ne. To alhamdulillah alladhi wahaba li al-kibar, godiya ta tabbatar ma Allah wanda ya bani lokacin tsufa. Isma'il wulida lahu, wulida wa lahu 99 sana, wato ya ba shi Ibrahim Isma'il wanda yake shine uban Qurayshawa, wato alhali a lokacin nan yana da shekara 99. Wa Ishaq, kuma ya bani Ishaq, wulida wa lahu 112 sana, an haifi Ishaq yana da shekara 112. Saboda haka tsakanin Ishaq da Isma'il da Ishaq shekara 13. Inna rabbi la sami'ud du'a, lalle Ubangiji na mai jin addu'a ne, wanda ya roƙe shi yana karbawa. To ci gaba, wato kun ga an takidi, lalle Ubangiji na haƙiƙa mai sauraron addu'a ne.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Rabbi ja'alni muqima salati, ya Ubangiji na ka sanya ni mai tsaye da sallah, waj'al min zurriyyati, kuma ka sanya daga cikin zuriya fa wanda zai tsaye da sallah. Wa ata bi min ilami Allah ta'ala anna lahu an ta'ala lahu anna minhum kufara, wato bai ce ka sanya zuriya ta duka ba, sai ce ka sanya daga zuriya ta, domin ya san Allah ya sanar da shi cewa cikin zuriya ta ko wanda ba za su yi sallah ba. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Ubangijinmu ka karɓi addu'a ka wanda muka ambata. Kun gane ko? Rabbana ghfir li.
ربنا اغفر لي ولوالدي
Walil mu'minin.
وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
To rabbana ghfir li, ya Ubangiji, ya Ubangiji na, ya ubangijin mu, ighfir li, ka gafarta ni, wal walidayya, kuma kai gafara ga uwayena. Wato huna qabla an yatabayyana lahu adawatuhuma lillahi, wani yayi wannan addu'a gabani ya gane makiyan Ubangiji ne ba za su imani ba azza wa jalla. Wa qila aslama ummu, ko kuma uwarsa ta musulunta. Wa qul ya walidi, kun fahimta ko mufradan walidi wa waladi da ɗana. Walil mu'minin, kuma kai gafara ga abin mu'minai maza da mata. Yawma yaqumu hisab, ranar da hisabi ke tsayuwa, shine yawma yabdu, ko ranar da wato abin hisabi zai bayyana, wa yazhar, kuma shi ya faru fi hisab, wato yini wanda yake hisabi zai bayyana ciki. Wa hadha du'a'un lil mu'minina bil maghfira, wannan addu'a ce ga mu'minai duka wanda Ibrahim yayi ga gafara ga mu'minai.
Wallahu ta'ala la yaruddu du'a khalilihi Ibrahim, wato Allah kuma ba zai yi raddin addu'a shi ba. In kana son wannan addu'a ta same ka banna ƙwarai. Fa fihi bisharatun azima li jami'il mu'minin bil maghfira, wannan akwai bishara ta mai girma ga dukan mu'minai, duk wanda yayi imani yayi aikin ƙwarai, to addu'ar Ibrahim za ta same shi. To ci gaba.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Wato wannan ita ce addu'ar da Ibrahim ya yi wadda yake ta ba da tarihin Quraishawa waɗanda da ni'imar da Allah ya yi musu. Kun ga wato ya kamata kamar an ce ku tuna da wannan addu'a, ku tuna da halayenku na farko, ku tuna da babanku, ku tuna da aikin da ni kawo muku da shi wancan ne. Kun gane ku? To ba da zikir Ibrahim al-Khalil, bayan ambaton Ibrahim al-Khalil wa du'a'ihi da addu'arshi alladhi huwa aslun ni'am, wanda yake shine asalin ni'imomi allati an'ama Allahu ala Quraish, an'ama Allahu ala Quraish, wanda yake Allah ya ni'imta ta ga Quraishawa, mimma da'ahum bihi ila tafsir, ga abin da ya kire su da shi zuwa ga tunawa, tazakkur tunawa, wa ruju'i da koma ila Allah ta'ala. Haddada mu ko tsoratar da su bima ya ci ga abin da zai zo in samaru ala ko sun ka doge da kafirci wal ina tsaurin su. Fa qala wala tasabanna Allah ghafilan, kada kai zaton Allah mai shagala ne amma amal zalimun ga abin da azzalimai ke aikatawa na mutanen Makka. Inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar, wato Allah na yi musu jinkiri kawai don wani yini wanda yake ya ko yana musu jinkiri har zuwa ga wani yini wanda yake idanu za su fito turutu li hauli ma tara, don abin da idanun ke gani. Yuqalu shashasa basaru fulanin, ganin wani ya fito turutu, ai fataha ku ya buɗe shi, falam ya zammiru bai rinsa shi ganin tsoro. Motsi na muqul
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
To lokacin da idanu ke fitowa turu turu cikin wannan yini, motsi na suna masu gaugawa, muqulin ru'usun kowane ya ɗauka kai zuwa sama, wato yana bibiyar musiba da aka yi gare shi. La yartaddu ilayhim tarfun, ganin su bai komowa zuwa gare su, ko wani bai ko kyaftawa. Wa abiyatuhum awa, sannan zukatan su yohintacci, babu hankali ciki, babu tunani, kowa tsoro ya rufe ta bai da kan tunanin da zai yi ba. To ci gaba, wa anzirin nas.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
To bayan an tsoratar da waɗanda ba su ji abin da Ibrahim ya ce ba, sannan kuma Allah ya ce ma annabi ka tsoratar a wa'an zirin nasu, kawa mutane gargaɗi ga jami'an gaba ɗaya, wata ba Quraish ɗaya ba. Yau ma ya fi himul azab, kai musu gargaɗi ga yinin da azaba zai zo musu, shine ranar kiyama. Sai ya kulu ladina zalamu, sai waɗanda sun kai zalunci sun kai kafirci a cikin daga cikin su su ce rabbana akhirna ila ajalin qarib, ya Ubangiji ka jinkirtar da mu, wato ka mayar da mu zuwa duniya, zuwa ga ɗan ajali makusanci, mu jib da'awata ka mu karɓa kiran da kai muna. Amma sai mu karɓa ya cikin lokacin da aka kire mu ba mu san abin haka yake ba, mu karɓa ba, muna fatan a mayar da mu mu karɓa. Wadda ta dora rusul mu bi ma abin da manzanni sun kace in sun faɗi haka sai a ce musu don zargi. Awalam takunu aqsamtum min qabl, ba ku zan da kun yi rantsuwa ba, malakum min zawal najiya, ba za ku gushe ba daga duniya, ba ku ne an ka kira kun ka ce ba ku yarda ba. Abin nan da an ka ce muku za ku tashi, aka ce a ai mun mutu shikenan, kuma da gidajen nan nan ba mu tashi, ba ku ne ba. Wasa kantum.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Kuma ba ku ne kun ka zauna cikin gidajen waɗanda yi zalunci ba an ka halaka su? Al'ummomin da sun kai zalunci an ka halaka sun ka wuce kun ka kun ka maye, ba ku ji tsoron yin irin zaluncin nan ba, ba ku ne ba? Wata bayyana kun kai fa annabi, kuma ya bayyana gare ku yadda mun ka aikata da azabar da mun kai musu, falam zan zai ba ku tsawatu ba. Wata ramna da kuma ansar ba mu ƙyale ku kuma sai da mun kai muku maganganu mun ka kawo muku misalai cikin Qur'ani zai falam ta ba ku kula ba, ba ku ne ba? Saboda haka ce maganar a mai da ku duniya maganar ba za ta ba a yi. Allah tsare. To ci gaba.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
To wannan da aka ce wato abin nan kamar iltifatu anhum, bayan an ce annabi su yi ga musu gargaɗi kuma su yi wannan magana a yi musu wannan da an ka ambata. To yanzu kuma an komo ana faɗin ga abin da sun kawa annabi, wanda yake wanda ya yi haka nan bai cancanta a mayar da shi duniya zai a karɓi wani abu ba, don a karɓi wata tuba ta shi ba. Wa qad makaru makarhum, sun irin makircin su, sai su aradu qatlu da suka yi suka ci annabi, aw ta qayyida ko su tsaure shi cikin gida, aw ikhraju ko su hidda shi daga garin su, ko ba su yi ba. Wa inda Allah makarum, alhali makircin sai na wurin Ubangiji, sakamakon makircin sai na wurin Ubangiji, an rubuce don a yi musu gargaɗi da shi, abin a yi musu gori da shi ranar lahira. Wa in kana makaruhum la tazula minhu aljibal, lalle makircin su ya zamo la tazula minhu aljibal, duwatsu na gushewa saboda shi. Wato yana da wannan, yana da ma'ana biyu. Wato makircin da sun kai, mu karanta sharhin dalili. Wato Allahu fi la tazula minhu aljibal lamul dukhuli, wato sun yi makirci amma makircin nan bai zan yana gusar da duwatsu ba. Wato sun yi makirci don su tunte da addini, su tumɓuke shi, wanda yake shi addini kamar duwatsu ne. To wannan makircin nan har abada ba za su ci nasara su tumɓuke ba. Kun fahimta ko? Ai ma'ana la yu'un za a kula da su, sun yi amma ba za duwatsu ba za su gushe ba, suna nan. Wala yaduruna illa an ta saboda haka wato ƙoƙarin da sun kai su tumɓuke duwatsun nan sun yi ne don su kauka, kamar mutum ya yi hushi da ya kai karu dutse don ya gushe, shi dai zai koma baya. Kun fahimta ko? Wal murad bil jibali huna ila haqiqatu duwatsu, wa qila shara'il islam, shari'o'in musulunci al mutabbaha biha, waɗanda an sifanta su da duwatsu fil qarar da tabbata wa tabat da tabbata. Wa fi qira'atin, kun gane wannan ko? Wa fi qira'atin bi fatihi lam, wa in kana makaruhum la tazulu minhu al-jibal. Wato sun yi makirci, makirci wanda yake a inda ga duwatsu an kai za su gushe, amma abin nan da annabi bai yi komi ba. Kun hanga ko? Wato sun yi gayan makirci wanda yake daga duwatsu an kai shi da sun gushe. Shine wa qariya bi fatihi lam la tazulu wa rabu al-fi'li la tazulu ba la tazula ba. Fa in mukhaffafatun wal murad ta'zimu makarin, wato abin babban makirci wanda yake da duwatsu an kawa duwatsu na gushewa. Wa qila al murad bil makari kufrun, kahircin su. Wa idza sudu ala thaniya takadu samawati tafaddalna min wa tanshaqqu al ardu. Wato in an yi kafirci, wato har sammai ma suna kusa su tsatsage, watan shaqqul ardu, kasa ta tsage, wata shirul jibalu, hadda duwatsu su faɗi, wato suna niƙaƙƙu. Wa alal awwal ma quri'a shazun wa ma kana makaruhu litazula minhu aljibal. To wata qira'a ce daban. Kun gane wannan ko? To mu ci gaba. Sun manta fata.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
To kamar yadda yake wato ga abin da sun kai, ga abin da sun kai ga annabi, to kuma yanzu su komo abin nan su ce a mai su duniya don su karɓa, sun cancanta ba sun cancanta ba kenan. Sun manta mata ila annabi, sannan ya waiwaya kuma zuwa ga annabi mukhatiban lahu, suna wa annabi magana, wafiyan lahu amma yulaqi, yana lallashin annabi Wato ga abin da yake haɗuwa da shi na azam cutar mutanen sa, kai hankuri. Wa muwa'idan lahum bin nasr alaihim, kuma yana yi mai alkawalin cewa zai taimake shi akan su. Fa qala, ya ce: Wala ta sabanna Allah mukhlifu wa'dihi rusulahu. Kada kai zaton, ya Muhammad, kada kai zaton Allah yana saba manzanninsa alkawalin da yayi. Wato Allah ya alkawalin zai taimaki manzanninsa, to wannan taimako kada kai tsammani Allah zai san baki. Inna Allah azizun, wato Allah mabuwayi ne, galibin murin jayi ne, la yujibu fi shay'in, ko da yayi jinkiri sai lokaci ya kawo. Zuntuka ma abucin yin azaba ne ga wanda ya saba masa, zai rama wanda zai yi. Kada ka damu. Yawma tubaddalu al-ardu.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Wato Allah zai yi musu azaba ranar da ake musanyawar ƙasa gairar ardi, ba wannan ƙasa da ake a kai ba. Radda za a musanya wata ƙasa wadda za a wa mutane hisabi, ba wannan ƙasa ba. Wata ma wata haka nan samai nan, wato za a canza su. Ko yawmul qiyama li yusharun nasu ala ardin bayda naqiya, wato za a tada mutane akan wata ƙasa fara wadda yake babu wata ƙazanta gare ta, kamar yadda yake cikin hadisi wanda yake Bukhari da Muslim sun ruwaito. Warawa Muslim sai idan Nabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye Annabi: aina nasu, ina mutane lokacin da za a canza ƙasa, ina mutane suke? Yau mai idan aran nan qala ala sirati, suna kan sirati. Sun fito daga kabruka sun shiga sirati kamin abin nan sai a canza ƙasa. Wa barazu lillahi alwahid alqahar, mutane su bayyana daga cikin kabruka lillahi alwahid alqahar, daga zuwa ga Allah wanda shi an maka aiki alqahar, mai rinjaya kowa. Watar almujrimin.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
A wannan ranar lahira radda za a yi wannan azaba, wata almujrimin za ta ga masu laifi, wato su ne kafirai, yawma idin ran nan muqarrani na fil asfad, an yi musu shiri daidai, wato an haɗa biyu an ɗan ɗaure tare da kowane mutum da shaiɗaninsa. Fil asfad, cikin maruruwa, alquyud, an samu su maruruwa, an gama kawai wannan da kawai wannan, sannan kowane kuma an haɗa hannayensa ga wuyansu an ɗaure. Sarabilu min qatran.
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Sarabilu min qatran, sannan rigunan da sun kasa na alfijiri ne, farar wuta wanda yake da an kunna sai ta kama bal bal bal. Li'annahu ablagu listi'al an-nar, shi ya tsanani ga abin nan samun wuta. Wa tagasha wujuhahum an-nar, bayan sanan wuta ta rufe fuskokin su. To ci gaba.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
Wato Allah zai yi hisabi irin wanda an ka sifanta nan. Yajzi Allah kullu nafsin, don Allah ya saka ma kowace rai bayan sun hito, kowace rai ya saka mata ma kasaba, abin da ta aikata, khairi ne ko sharri. Inna Allah sari'ul hisab, kuma Allah mai gaugawar yin hisabi ne, yuhasibu jami'al khalqi, zai wa dukan talikai hisabi fi qadari nisfi nahari, wato cikin gwargwadon rabin yini na ayyamin duniya, daga cikin kwanukan duniya. Li hadisin bi zalika, wannan bai yi a faɗa da kai domin sai hadisi. To ci gaba.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
To wannan gargaɗi da an kayo bisa ga abubuwan da na shuɗe, kun ga gargaɗi take da abubuwan da na shuɗe. Yace wannan Qur'ani ko kuma wannan sura, abin nan, balagul linnas, wato isuwa ne zuwa ga mutane, wato ye kuwa ce wanda yake Allah ya yi don a isuwa ga mutane. Wali yunzaru bihi, kuma za a yi musu gargaɗi da shi, ai bi ma fi, da abin da cikin na hujjar hujjoji. Annama huwa ilahun wahidun, wato cewa abin da za a yi musu gargaɗi cewa ba abin, wato shi Allah shi ne abin bautawa guda kawai.
Wali alamu don su san bima fihi min al-hujja, su sa abin da su sani game da abin da cikin hujjoji ne za su sani annama huwa ilahun wahid, sai shine abin bautawa guda. Wali zakar ul albab, kuma don masu hankali su suna su asu ay ashabul qul, masu hankula su suna. Wa qad ishtamalat hadhihi al-aya, wannan aya da muka ambata ta tattara ala jami'i ma darasalu ma rasalu ko ma rasalu hadhihi sura, duk abin da wannan sura ta yi ambata ta kunsa min tauhidi wal wahyi da wahyi wal isha da shi wa tafsir da tunatarwa wa azza wa azza wa qarqata mabma ba da bi ta cika da abin da ta fara da shi inda kauli kitabun anzalnahu ilayka, ba haka ta fara ba.